Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe. A yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na dab da ɗaukar ɗan wasan tsakiya Claudio Echeverri daga River Plate. Manchester City ta tattauna da takwararta ta Argentina kuma tana gab da cimma yarjejeniya kan ɗan wasan mai shekara 17. Idan aka cimma matsaya, mai yiwuwa ne za a bar ɗan wasan Echeverri a matsayin aro a ƙungiyar ta River Plate har sai ƙarshen kakar wasanni ta Premier. Hakan zai iya zama tsarin da ƙungiyar ta yi da Manchester City akan ɗan wasa Julian Alvarez, wanda yanzu yake taka leda a Manchester City. An sanya hannu kan Alvarez daga River Plate a watan Janairun shekarar 2022, amma ya kasance a Kudancin Amurka har ƙarshen kaka. Ya fara buga gasar Premier a watan Agustan shekarar 2022 kuma ya ci gaba da lashe kofin gasar Premier, kofin FA, gasar Zakarun Turai da kofin Super League da kofin Duniya. Ya kuma kasance cikin tawagar Argentina da ta lashe gasar cin kofin duniya a Qatar shekarar 2022. Claudio Echeverri, wanda majiyoyi suka shaida cewa shi ma yana samun sha'awa daga ƙungiyoyi da dama, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wadda ta fara nuna sha'awarta kan ɗan wasan, yana da daraja sosai kuma yana taka leda a Argentina a gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17 a farkon wannan watan. Ya nuna wa River Plate cewa da wuya ya rattaba hannu kan sabon kwantiraginsa da ƙungiyar na yanzu, wanda zai ƙare a watan Disambar shekarar 2024. Ba a sa ran Manchester City za ta iya sayen ɗan wasan a farkon watan Janairun nan. Dawowar Kevin De Bruyne cikin tawagar na shirin ƙara Manchester City ƙwarin gwiwa a watan Janairu. Ɗan wasan dai bai buga wasa ba tun ƙarshen makon da ya gabata saboda raunin da ya ji a ƙafarsa. Ya dawo atisaye a lokacin da ya tafi ƙasar Saudiyya a gasar cin kofin duniya. Ɗan wasa Roque ya isa birnin Barcelona a safiyar yau akan yarjejeniyar Euro miliyan 40 a watan Janairu da zai fara taka leda a ƙungiyar ta Barcelona. Vitor Roque ya sauka a Barcelona a ranar Laraban nan kafin ya koma ƙungiyarsa ta Catalonia da taka leda, kuma yana shirin fara atisaye da ƙungiyar ta farko a ranar Juma'a da yamma. Zuwan Vitor Roque Barcelona ya zama biyo bayan yarjejeniyar Euro miliyan 40 da ƙungiyarsa ta yi ta Athletico Paranaense ta Brazil da ta yi da Barcelona. Za a buɗe kasuwar musayar 'yan wasa a Spaniya a ranar 2 ga watan Janairu. Da zarar an kammala yarjejeniyar, Roque zai iya fara buga wasansa na farko a hukumance a ranar 4 ga watan Janairu, wasan da Barcelona za ta fafata da Las Palmas. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniyar siyan Vitor Roque daga Athletico Paranaense a watan Yuli, inda ɗan wasan ya ƙulla kwantiragin shekara 7. Ɗan wasan na Brazil mai shekaru 18 ya buga wasansa na ƙarshe a hukumance a ƙungiyarsa ta Athletico Paranaense a ranar 3 ga watan Disamba, inda ya bar ƙungiyar bayan ya zira ƙwallaye 28 a wasanni 80 da ya buga wa ƙungiyar. Roque ya zira ƙwallaye 21 daga cikin waɗancan ƙwallaye a wasanni 44 da ya buga a shekarar 2023 har sai da ƙafarsa ta dama ya samu rauni a watan Satumba. Hakan ta sa ɗan wasan ya jinyar watanni 2. A ranar Asabar ne Roque zai fara bayyana a bainar jama'a tare da a Barcelona a bikin buɗe horo na al'ada da aka saba yi wa 'yan wasa a bainar jama'a a filin wasa na Johan Cruyff, wanda zai kasance zamansa na farko a cikin sabbin abokan wasansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son cimma yarjejeniya da ɗan wasan Sporting Lisbon mai shekara 22 Goncalo Trincao a watan Janairu, yayin da ɗan wasan na Portugal da ke iya tafiya wata ƙungiya kan Euro miliyan 60 bisa yarjejeniyar da yake kai a yanzu ya ja hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ana alaƙanta ɗan wasan na Sporting Lisbon Victor Gyökeres mai shekara 25 da Arsenal da Chelsea a watan Janairu. Sai dai ɗan wasan na Sweden ya nuna ya fi son ya ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Portugal har ƙarshen kakar wasa. Tottenham ta shirya biyan fam miliyan 25 kan ɗan wasan Belgium mai shekara 18 da ke buga tsakiya Arthur Vermeeren daga Royal Antwerp. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Ingila da Manchester United Jesse Lingard mai shekara 31 ya samu tayi daga ƙungiyar Lille da ke buga Ligue 1. Manchester United na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Netherlands mai shekara 22 Joshua Zirkzee kan fam miliyan 26. Ɗan wasan ya zira ƙwallaye bakwai a wasanni 17 a Serie A. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na son sayan ɗan wasan Mehdi Taremi mai shekara 31 daga FC Porto a watan Janairu, sannan za su nazarci ɗan wasan Manchester United Anthony Martial mai shekara 28 da Armando Broja mai shekara 22 daga Chelsea. Atletico Madrid ta bi sahun Juventus farautar ɗan wasan Argentina Rodrigo de Paul mai shekara 29. Ita ma Paris Saint-Germain ta amince da yarjejeniyar Euro miliyan 20 kan ɗan wasan Brazil mai shekara 18 Gabriel Moscardo. Tsohon ɗan wasan Faransa Raphael Varane mai shekara 30 ya shirya barin Manchester United zuwa Lens, inda Aka fara saninsa.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.